Bara'atu, ni dai yanzu abin da nake so shine duk wata hanya da kuka san cewa za ku iya bi auren nan ya mutu, to ita za ku bi. Saboda ni yanzu a rayuwata babu burin da ya wuce na auri Khadija, na gani tare da ita.
Gaskiya ne, duk wani iya ƙoƙari zan yi in ga ka mallake ta. Ke ƙawata, an ban da ke wata irin mace ce ma har za a iya raba ki da masoyinki? Ai wallahi in ni ce babu ɗa namijin da zai iya raba ni da masoyina. Ashe ma ba san shi kike yi ba kenan. Ai duk hanyar da zaki ki bi, wallahi ki ga masoyinki ya dawo gurinki. A'a ba ƙawata.
Ƙawata, kin san abin ya fi ƙarfi na ne. Kin san sabgar iyaye. Sai an bi su a hankali.
Eh to, duk da iyaye. Amma dai duk yanda zaki, ai kin san yanda zaki. Ki ga kin mallaki masoyinki, abin da kike so, farin cikinki. Ha ba, ai ni babu ɗa namijin da zai iya raba ni da wanda nake so. Don haka zan ɗora ki akan hanya. Farin cikinki ya dawo. Don na san shine matsalanki.
Haka ne. Yanzu ƙawata, idan da abin yi, sai ki shirya mu yi mu samu mafita.
Ai dole zan ɗora ki a hanya. Ba za ta aika kusa.
Babu damuwa. Bara'atu, ni dai yanzu na bar komai a hannunki, kuma na san cewa za ki iya duk abin da za ki sa ƙawarki cikin farin ciki.
Sosai ma kuwa.
Bara'atu, ni dai yanzu abin da nake so shine duk wata hanya da kuka san cewa za ku iya bi auren nan ya mutu, to ita za ku bi. Saboda ni yanzu a rayuwata babu burin da ya wuce na auri Khadija, na gani tare da ita.
Malam Bello. Yawwa. A yaya, akwai wani bayani ne? Dan ina ta haka shi sa aka fito da kai.
Allah bai, ina nan dai kan ban san yadda aka yi Bara'atu da Asiya suka rasu ba.
Bello. Bello, kana wahalar kanka. So nawa zan maka bayanin nan ne? To, mun yi magana ba ɗaya ba ba biyu ba, amma ka faɗa mana abin da ya kamata. Me yake faruwa ne?
Yalla bai, duk bayanin da ya kamata in yi maka na yi maka shi, amma yalla bai, ka kasa ka gane haka, ka kasa ka fahimta.
Of course. Ba ka yi min bayanin da zan gamsu din ba ne. In kai min wani bayanin da ya kamata ba wannan bayanin da kake, watakila zan gamsu. Babu wani bayanin ne?
Yalla bai, babu wani bayani da zan iya maka bayan wannan tama.
To shikenan, shikenan, ba matsala. Ina ganin yanzu abin da ya kamata yi, sai ka Dan koma daga ciki sai ka ci gaba da hutawa. Ina ganin shi abin da ya kamata.
Yallaɓai.
Ka taimaka mana umma.
Hajiya Shema'u ne ta ji shiru, bata ji wani labari ba.
Eh, ta dai dan daɗa haƙuri, babu wani abu insha Allah, muna nan akan abin da muke. Kuma sakin mutanen da muka yi shine ma yasa za ta ɗan ji tsaikon abin. Amma ba haka kawai muka sake su ba, kin san harkar tsaro. Mun sake su mun sa musu idanu sosai. Ga misali, kowanne daga cikinsu duk wanda zai fito daga gida zai je ofis ko zai je kasuwa, shi ba zai san cewar akwai jami'in mu a tare da shi ba, wanda koya ya ga motsinsa saɓanin abin da muke kai, to wannan zai ba mu dama mu sake dawo da shi hannunmu don mu fahimci abin da ake ciki.
To ai mu ba mu san haka ba.
Wallahi kuma ma ina son ki gaya mata cewar irin wannan maganganun da ake a kafafen yaɗa labarai su daina ɗaga mata hankali suna damunta, da Allah ta yi buris da su ta manta kawai.
To shikenan.
Ni kaina abubuwa ne suka yi min yawa, na so a ce na samu lokaci na je har gidan in samu sake kwantar mata da hankali akan wannan abu.
Ni haka na manta ma da maganan aurenka saboda maganan wannan mutumin da ya sha gabanmu na wannan ai abu.
A ai na dai dan saurara abun ne saboda alhinin wannan mutuwar ta Bara'atu ya wuce, sannan kuma abubuwan suka dan lafa, to sai kuma in duba in ga wace ce wacce za mu iya daidaituwa da ita.
To Allah ya zaɓi mafi alkhairi.
Barka da aiki.
Ah, barka da zuwa. Sannu da zuwa fa.
Ya aikin?
A lafiya alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya harkoki?
Alhamdulillah.
Kuma Allah. Okay. Yanzu saura single ne ya rage mana.
Ai ba ɗaki na zo nema ba.
To.
Ni jami'in tsaro ne, na zo daga hukumar 'yan sanda.
Okay.
So akwai wani wanda muke nema kuma mun samu bayani yana nan wannan guest inn ɗin taku.
Okay.
Kaga takardar da na zo da ita.
Na ga kama an rubuta Nura Aliyu.
Eh. Ko yana nan?
Aha. Yana room 022.
Na iya zuwa?
Yes, za ka iya zuwa.
To.
Ka je ka duba shi. Mallam.
Shigo mana. Oh, sorry, sai yanzu na tuna. Dama intercom ɗin ɗakin ce to ta samu matsala. Nan idan ina so in yi magana a restaurant a kawo min abinci ba na samu. To shine nake so a duba.
Mr. Man.
Na?
Nura, I'm police officer. You are under arrest.
Yalla bai, ashe babban bako ne.
To kuma?
Ina neman alfarma a wurinka. Yanda Allah ya mastara, dan Allah ne ma ka bari in sa.
To, sa kayanka.
Hello? Ya Hajj. Ya gida? Alhamdulillah. Ok, a turo ta? To shikenan, kar ka damu. Ka bani daga nan zuwa minti 30 Allah da zaka ji ni. Ai kai nawa ne. To shikenan, nagode.
Hello, Nura.
Hasiya.
Eh, ina jin ka.
Wani abu nake so ki mana, kuma aiki ne mai mahimmanci. Zan turo miki da text message a cikin wayarki. Idan na turo miki duk abin da za a yi, zan tura miki, kar ki damu. Idan har kin gama, sai ki zo ki same ni.
To shikenan, sai na gani. Kai ba ba raba ka da shirme.
Eh, Obagali na lina lina obagali na. Obagali na lina lina obagali na. Wannan ma ayyawa ne. Ta yaya za a yi a ce wai daga zuwan ki gida kawai kin je wajen babban mutum irin wannan, a ce kawai kin tafi mai a bige kin je kin yi shaye-shaye? Wannan ai zubarwa da kai mutunci ne. Ha ba ni wallahi tallahi kin ba da ni wallahi. Allah da na san haka ne wallahi tallahi Allah ko kula ki ma ba zan yi ba wallahi. Eh, an taɓa yin rayuwa irin wannan? Ni gaskiya ki dai daga yau ki sake mun irin wannan. Ha. Yanzu daga nan ina zan kai ki? Ki mun magana mana da Allah. Bari tunda abin ya zama haka bari yin fakin, wallahi watsa miki ruwa zan yi tunda abin ya zama haka. Bari ki gani. Ha, wai a ci wai. Kinga. Kinga. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasiya. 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 Gaskiya in dai na bar wannan yarinya a haka, to asiri na tabbas ya tona a garin nan. Saboda gani za a yi kawai duk duniya babu wanda ya kashe ta sai ni. Amma na san abin da zai tunda can na baro cewa shaye-shaye ta yi, to kawai bari a je a haka, ni bari in je in sami inda zan aje ki, gobe ni ma a yi jaje da ni. Yawa. Kai. Duk na ruɗe wallahi. Yawwa, ga wannan kwanan. Ina shiga akwai kuɗi a wurin, a nan zan je in yadda ki.
Na faɗa maka, tana gida na kira ta. Sai bayan da suka gama da Alhaji, tukunna na ɗauke ta.
A cikin labarin da ka bamu, ba gaya mana inda ka bata ƙwaya ta sha ba. Lokacin da ka ɗauke ta, ta tafi da jakarta ta hannu ne?
Ƙwarai na ga jaka a motata. Kuma na buɗe cikin jakar. Na ga kuɗaɗe da wayarta. Na ɗauka ma Alhaji ne ya bata.
Nura, ka yi dabarunka ka fito mana da cikakken bayanin yadda aka yi ta mutu.
Yallaɓai, ni ma ban san ta mutu ba. Kawai na ɗauka bacci take yi.
To da me za ku tattauna da Alhaji Labaran lokacin da ka neme shi?
Ba mu tattauna komai ba kuka kawo mana.
Eh, abin da kake son ku tattauna ɗin shi muke so yanzu kai mana bayani mu ji.
Tambayarsa zan yi, ya kai Hasiya ta sha ƙwaya ta mutu. Iyakacin kawai abin da zan tambaye shi kenan.
Abba, al'amarin nan fa ba ƙaramin al'amari ba ne. Saboda zai yi wuya a ce ba a daɗe da sako mutum ba, kuma mu je mu sake bi mu ce mun zo an sake kama shi a cikin lokaci. Gaskiya ina ganin abin zai yi matuƙar wuya.
To, gaskiya ne, amma abin da nake so kullum ka gane, shi Alhaji Labaran wato uba ne a gare ni. Tunda na rasa mai gidana, shi ya ɗauke ni ya ci gaba da ɗawainiyata har Ubangiji ya kawo ni a yadda nake yanzu. To kaga ina ga zan iya yin duk abin da na ga zan iya domin ganin na kuɓutar da bawan Allah nan daga cikin halin da yake ciki.
Kana da gaskiya. Kuma kana ƙoƙari, hakan da kai daidai ne. To amma fa idan ka yi tunani, duka abubuwan nan ba na sauri ba ne ba. Dole sai an bi a hankali a ga ta wace hanya ya kamata a bi domin a warware matsala cikin kwanciyar hankali. Ko kuwa?
Eh, a'a, na yarda da maganar ka domin duk abubuwan da aka dan bi shi cikin lallama, cikin nasiha da sannu sannu, in Allah da komai zai iya samuwa kuma a iya tabbatar da abin da ake buƙata insha Allah. Wannan ba damuwa in Allah ya so yarda. Ƙwarai kuwa. Ya harkokin?
To, harkoki dai ana nan ana ta fafatawa. Kuma kusan in ce komai ya fara tafiya yadda ya kamata. Sai dai kawai wasu 'yan matsaloli kaɗan waɗanda ba a rasa ba. Abin da ya rage ma ina gani ɓangaren shi kasuwancin, kamar rajista ta kamfanin ce ba a yi completing ba har yanzu.
Au.
Sai kuma wani abu da yake ɗan damuna.
Na.
Akwai wasu kuɗaɗe da ake bi na. Irin an matsa mana akan kuɗaɗen nan.
To, har nawa ne kuɗin?
Abba, kuɗaɗen nan suna da yawa.
Har nawa ne kuɗin haka?
Ai ina ganin Abba bai kamata an sanar da kai yawan amount na waɗannan kuɗaɗen ba. Saboda ba ƙananan kuɗi ba ne ba fa.
To ai ni na damu da in ji nawa ne. Kaka damu, ka faɗa mun ko nawa ne wallahi. A so ni kai ba wani abu. Ai zumunci tsakani da kai ya wuce duk irin wannan abin.
A gida ne aka bani na biya wasu kuɗaɗen da gidan. To yanzu sai aka juya cewa ni ba gida ne zan bayar ba kamar da aka bani gida. Na ba da gida akan kuɗi, ni kuma kuɗi ne zan dawo da su. To kaga.
To yanzu abin da nake so da kai, ko da Allah ko da zuwa gobe ne, a je shi wannan gida a yi masa kima, darajarsa nawa ce, a faɗi kuɗin da Allah ka faɗa mun ko nawa ne, akwai kuɗin da yadda za a samu kuɗin Allah da abin nan ɗinka a samu dai a baka domin ka fita daga cikin wani halin da kake ciki. In ban maka ba zan wa zaman tare muke shiga shekaru muna tare, ana hulɗa tare, ana zamantakewa tare, to kuma akwai abin da zai taso na buƙatar ka da ba zan iya biya ba. Aka ka damu ko nawa ne a faɗa mun, in Allah da za a samu kuɗin nan, Allah ya mana sutura da za a samu ai, kaka ji komai. Oh, Allah na tuba.
Amma na gode ƙwarai.
Hajiya,
Za ki ga ina cike da farin ciki.
Ai na ganka fa yau fuskar nan fes. An kasa na ji daɗi, Sanusi.
Nan da kwana 3 ne in Allah ya sa yadda a abokina Abba a zai ba da kuɗin nan, za a je a mayar wa Alhaji Sahabi a matsayin gidan da aka bashi jingina, za a karɓo a mayar wa Khadija. In dai huta da wannan rashin mutuncin na Khadija na yau daban na gobe na jibi na gata.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka sarki guda ɗaya wanda bai da abokin tarayya. Eh? Kai, amma ku ya kyauta. Ai ko idan wannan abu ya tabbata har gida zan je domin masa godiya. Amma ku na ji daɗi.
Yana da kyau gaskiya a je a yi mishi godiya. Hajiya, akan a rasuwar yaran nan da aka tsinta su biyu, ina ganin kes ɗin nan ya yi tsanani sosai.
To.
Domin kuwa yanzu haka 'yan sanda na can suna ta ƙara zurfafa bincike, wanda ya sanadiyar ina ganin yanzu haka Nura yana can a hannun 'yan sanda ana ta binciken sa fa.
Alhamdulillah, Allah ya bayyanar da gaskiya, gaskiya ta bayyana. Allah mun gode maka. To shin yanzu Sanusi, kana ganin cewa za a ƙara neman Khadija kuwa? Ina nufin za su ƙara gayyatar ta?
Eh to, ba mamaki su iya sake neman ta, kuma babu mamaki ba za su neme ta ba, amma dai ya danganta da yanayin yadda bincike ya bayar.
To Allah ya taƙaita wahala. Kai, amma ku na ji daɗin wannan al'amari na karɓo takardun gidan Hadizan nan. Allah mun gode maka. An fa sha wuya. Ko haka aka tsaya. An sha wahala. Allah ya sauwaƙe ya yaye wahala kaji.
To amma
Allah shi tabbatar da alheri.
Nura, kamar yadda aka bani labari, Bara'atu ta yarda cewa ka tura Asiya wajen Alhaji Labaran domin ta yi mashi wani aiki. Amma cikin ƙanƙanin lokaci aka nemi Bara'atu aka rasa, sai daga baya kuma aka tsinci gawarta. Me ya faru?
Kamar yadda na faɗa maka a baya, na tura Asiya. Haka na ci gaba da neman Bara'atu a waya amma ban same ta.
To amma a inda aka tsinci gawar Asiya inda ka jefar da ita, an ganka a wannan unguwa ta Filoti kana ta sintiri, daga baya kuma sai ka ce Bello ne ya tura ka.
Eh, haka ne.
Yawwa, to gaya mana gaskiyar abin da ya faru.
Na je ne domin in ji mutane abin da suke faɗa akan yadda gawar da na yi.
To game da magana kuma kisan Bara'atu da kuka yi ba?
A'a, babu sa hannuna a cikin kashe Bara'atu.
To amma ko ba kai, kana da masaniya yadda aka yi Bara'atu ta mutu?
Yallaɓai, ba zan amsa maka wannan magana ba, domin ko ni dai abu ɗaya na sani. Na san na ɗauko Bara'atu a ofis ɗin Alhaji Labaran. Iya abin da na sani kenan kuma na zo na yadda ita.
Ke? So da kai da Alhaji Labaran ku ne kenan kuka kashe Asiya?
A'a, yallaɓai, wallahi ban san komai a kai ba.
Sanusi, na samu labari akan cewa zaka kamun takardun gida da takardar saki na tare. To ina jiran ka.
Bayan rashin kunya da cin mutunci da kike mana, abin har ya kai hada shari?
An maka rashin kunyan.
Da kyau. Ko da yake wannan ba shi ba ne na farko. Kin yi min mafin wannan a baya domin kin shirya mana makircin da ya fi wannan. Amma da ki sani.
Kai har ka isa inda zan maka makirci? Ina jiran takardar sakin nawa.
Ni na isa har na wuce, amma ina so ki sani, Khadija rayuwa ce, wanda ma yake ciki zaman jiran shi take, bare wanda zo duniya. Saboda haka ina saurayin naki, ke da shi waye yake jiran wani?
To wallahi baka isa ba. Makircinka sai dai ya koma kanka.
Khadija! Khadija! Ki shiga hankalinki.
Wata alaƙa ne tsakanin Bara'atu da Asiya da kuma kai banda wani haka da ta haɗa ku?
Don ku haka ne, ya zama lalle ki tursasa shi domin ya buƙaci kuɗi daga gare ki.
Alhaji Labaran ɗin ƙanin mahaifinsa ne.
To ina shi mahaifin nasa?
Bari ganin cewa an ba da belinka, lalle ne ka tsaya wuri guda.
Ina aiki, ka bari zan kirawo ka.
Ki hanzari don Allah, kin san irin wannan binciken kar wani abu ya zo gita cikin al'amarin ba.
Tun da aka kama su Nura, nake zargin ko su Nura ne suka zo suka kawo man gawar Bara'atu a gidana domin su haɗa ni rigima da Khadija?
In son samu ne kada ya wuce gobe, domin harkar binciken nan tana da wahalar sha'ani.
Zan kokarta.
Bello daga sako shi ya fara neman wani diyari na Bara'atu.
Ko da ƙofar gida sai kin yi sati 2.
Na ga abinci kake ci, shi yasa ban tambaye ka ba. Idan ka gama sai mu ci gaba da hira.
A to mun gode ma Allah, Allah shi taimaka ya bada sa'a.
Idan ya yarda mu zan fito sai mu zo mu yi magana akan Bara'atu.
Idan kin ji kiran 'yan sanda, ai ba kya ce mai gidanki hana ki fita ba.
Wani irin magana ne wannan, Bello?